Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 10 ga watan 12 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kuma Allah ya amince mun dawo daga hutu a cikin shirin nan da muke mai taken Na Nesa Albishirinku, wanda kamar yadda muka fara zango na ɗaya kashi na 10 muka kai shi ƙarshe, muka kuma ba da hutu na wata ɗaya, gashi yau Allah ya yi za mu dawo kan zango na biyu kashi na ɗaya. Kuma a wancan zango na ɗaya har zuwa kashi na 10 mun yi magana a kan wato shi addinin Musulunci. Kamar yadda muka ce addinin Musulunci yana da tanade-tanade iri-iri, kuma kasancewar wasu suna nesa da mu suna aiko tambayoyi, sai muka ce to bari mu yi abun online. Duk wani abu da wani zai tambaya to za mu gabatar da shiri akan haka. Wancan mun yi magana akan Musulunci ya tanadi abubuwa da dama na kare mutuncin ɗan adam. To a wannan zango na biyu kashi na ɗaya har zuwa kashi na 10 shi kuma za mu yi magana akan irin faɗi da Musulunci yake da shi da kuma yalwa. Wato ba ƙuntataccen abu ba ne, kamar yadda Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Allah ya ce ban sanya muku kunci a cikin lamarin addini ba. Duk umarnin da kaji Allah ya ba da ya ce a yi kaza, ko kuma hani da Allah ya ce a bar kaza, to kowane abu ne in abun da ya faɗa ɗin ya zama ba halin yin shi, to Allah yana ba da mafita. Ba kublallen addini ne wanda za a faɗi abu ya zama tarko a rasa yadda za a fita ba. Bari mu fara da abu na ɗaya, shine kamar da Allah ce in za ku yi sallah sai kun yi alwala. Alwala ɗin nan sai kun nemo ruwa ku wanke can ku wanke can kamar yadda Allah ya faɗi, yanzu za mu karanta ayi. To in aka wayi gari ga lokacin sallah yayi kuma babu ruwan kwata-kwata, ko kuma kana da wata rashin lahiya da in ka taɓa ruwa za ta zama ma matsala. To Allah sai da ya ba da mafita saboda faɗi da yalwa irin na addinin Musulunci. Yace ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn.
Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani idan kun tashi za ku yi sallah farko faksilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, sannan wa aydiyakum ilal marafiqi, ku wanke hannuwanku zuwa gaba hannu nan gwiwa kenan, wamsahu bi ru'usikum, kuma ku shafi kawunanku, wa arjulakum ilal ka'bayn, kuma ku wanke ƙafafuwanku har zuwa idon ƙafa. Kaga wannan in za ku yi alwala dole sai kun nemi ruwa, Allah ya ba da umarni kun yi wannan aikin. Wa in kuntum
Wa in kuntum junuban fatahharu.
Wa in kuntum junuban fatahharu, in ko kuna da janaba sai Allah ya ce to sai kun tsarkaka tukunna. To in kuma gashi ba ruwa ko ana halin rashin lahiya na in an taba ruwa akwai matsala.
Wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu.
Yayi kyau, ya isa. To sai Allah ya ce wa in kuntum marda, idan kuna halin rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuma kuna kan tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-ghaid, ko kuma ɗayan ku ya zo daga kewaye, ya je ya biya buƙata ta kewaye, sai ya zamto gashi babu ruwa. Aw lamastum nisa, ko ma kun yi mu'amala da iyali irin ta aure, gashi falam tajidu ma an ba ku samu ruwa ba. Sai Allah ya ce to kar lokacin sallan nan ya wuce ku yi taimama, fatayammamu, ku yi taimama sa'idan da wuri ɗayiban kyakkyawa, wuri kawai za ku samu, in ma ƙasa ce, in ma shinhiɗa, in ma roba, in ma kujera, daidai yanayin halin da kake wurin wanda baka da wani abun sai wannan. In akwai halin ƙasa ko wani wuri ko darduma ko mene ne za a iya taimama a kansa, dan ba a ce fatayammamu ardan ɗayiban ba, wuri aka ce sa'idan wuri. To ya ake wannan wurin zaka dafa, famsahu bi wujuhikum, ku shafi huskokinku, wa aidikum minhu, ku shafi kuma hannuwanku bakin gaba hannu ta farko.
To a nan ka lura, shin wannan ƙasa da ka dafa ko tabarma ko tayis da ka dafa zai iya cire ma wannan janaban ne? Zai iya cire wannan kewayen da ka je kai biyan buƙata na kewaye? To kaga mafita ce kawai Allah ya baka bayan kayi taimama kayi sallai, daga baya kuma in ka samu ruwa zaka iya wanke najasar jikinka. Wannan ke nuna maka ga taimama kayi, amma dukkan wannan najasa tana jikinka. Mahita aka baka dan ka samu kai sallai.
Tabbas.
Kaji musulunci ya ba da hanya mafita. Ga komai da komai na matsalai na najasa, amma sai aka ce da ka taba ƙasa yi sallah. Wannan zai haska maka ka kallo zancen mace mai al'ada kan mu zo kan shi wata ran.
Gaskiya ne. Saka da alkhairi.
Saboda haka a nan za mu dakata domin shiri muke so mu yi kashi 10 a cikin zango na biyu. Yanzu mun fara kashi na ɗaya mai nuna mana faɗi irin na musulunci bai kai ka ya sa ka wata ƙofa ya kuble ka rasa mahita, sai an baka mafita. Sai ku saurare mu rana ya ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 17 ga watan 12 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kuma yau ma muna cikin shirin nan mai taken Na Nesa Albishirinku, kuma muna cikin zango na biyu kashi na biyu. Kamar yadda muka fara a wancan karon, mun fara magana kan faɗi irin na addinin musulunci. Addinin musulunci ba ƙuntataccen abu ba ne da Allah zai baka umarnin abu kuma ka rasa yadda za ka yi. Duk yadda abu ya kulle, Allah yana ba da mafita. Domin masu tambaya da ke aikowa daga nesa kan addinin musulunci, shi yasa muke so mu bi abun filla-filla ɗaya bayan ɗaya. Na farko daga cikin abubuwa masu mahimmanci cikin addinin musulunci, ka san akwai sallah. Allah ya ba da umarni a yi sallah. Da ka ga mutum ya ɗauki buta ya alwala ya yi sallah, kai ka san musulmi ne. To amma sallah kanta da Allah ya ba da umarni a yi, idan wani dalili ya gitta, Allah ya cire abubuwa da yawa akan sallan nan. Na farko Allah ya kawo ƙa'ida ta ƙasru. Ƙasru kuma ta addinin musulunci wadda Ƙur'ani ya zo da ita shine in ya zama hanyar da kake tafiya kanta akwai wani abu da kake tsoro. Abun da ake tsoron nan ko ba a yi mai iyaka ba. A'a, 'yan fashi ne, barayi ne, namun daji ne, 'yan ta'adda ne, duk wani abu dai da zai razana ka ya tsorata ka. Sai Allah ya ce to ka taƙaita sallah. Wa idza darabtum fil ard.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Da wane sharaɗi? Allah ce wa idza darabtum fil ardi, idan kuna tafiya a bayan ƙasa, falaisa alaikum junahun, ba ku da laifi an taksuru min as-sala, ku takaita sallah ku yi kasaru, amma da sharadi, ba wai kana lahiya lau ba, baka tsoron komi, wani ma zaka ga mota shi ce. Sai Allah ce a'a, in khiftum ay yaftinakum allazina kafaru, in kuna jin tsoron kada kafirai su fitine ku. Shine hanyar nan akwai yan ta'adda ko makiya musulunci ko wasu namun da duk wani abu dai da zai cutar da kai, to zaka iya takaita sallah. Abinda Allah ya ce ka takaitar nan kuma bai yanke maka ba, adadin raka'o'i ne, a'a adadin tsayin karatun da zaka yi cikin sallah ne, duk wani abu da zaka iya taƙaice shi ka yi shi ƙwarya ƙwarya don ka samu ka kama gabanka. Kai hamma wani wuri Allah ce fa in khiftum
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
sai Allah ce fa in khiftum, in kun ji tsoro ya zamto baka ma iya sabkowa daga kan abun hawa saboda tsoro, farjalan ku yi sallai kuna kan tafiya, kariya ta a zuci. Auru banan ko kuna kan abun hawa, doki ne, raƙumi ne, mota ce, jirgin sama, kaga ba yadda za ka yi, ka ƙudurta sallar a ranka, Allah ya karɓa. Kai hatta da kallon gabas ya zamto ba yadda za a yi, ko ka yi ɗimuwa baka san inda alƙibla take ba, ko kuma kana kan abun hawan da ke juyawa ya kwana gabas ya kudu ya arewa, baka san ina alƙibla take ba. Allah ce fa aina ma tuwallu.
فأينما تولوا فثم وجه الله.
Allah ce fa aina ma tuwallu, duk inda aka fuskantar da ku to fa thamma wajhullahi, a can yadda Allah take. Dan haka in ma ka rasa inda alƙibla take, kai sallar ka kawai. Kaga addinin musulunci yana da faɗi, ba abu ba ne wanda za a sa ka a kunci ka rasa yadda za ka yi. Kai hatta kana kwance kana rashin lafiya, Allah ce kai sallar a haka yadda ta samu, in a zuci in riyawa za ka yi, to sai ta kai ga rashin lafiyar ta kai tsanani, baka san mai zuwa ba, baka san mai tafiya ba. To wannan sai Allah ya ɗauke maka. Kaga ba kai ka ƙi yin sallah ba, ita ta ƙi yin kanta nan. Yace ya ayyuhal ladzina amanu la taqra
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Ya isa nan. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la taqrabus salata, kar ku kusanci sallah wa antum sukari, alhali kuna cikin magagi na rashin lahiya, ba ku san mai zuwa ba, ba ku san mai tafiya ba. Hatta ta'lamu ma taquluna, har sai in kun san abin da kuke faɗi sannan ku yi sallah. Kaga ashe addinin musulunci yana da faɗi, duk dokar da Allah ya ba da ko umarni ko hani, to sai ya ba da mafita in abin ya ƙi yiwa. Saboda haka a saurare mu rana ya tayo kuma a ji abin da muke tafi da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.